Deputy Speaker na Sokoto State House of Assembly, Honorable Kabiru Ibrahim Kwari, yana tare da mu a wannan filin wa'azi. Kai jama'a, mu ce Allahu Akbar. Jama'a, mu ce Allahu Akbar. Wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa shi addinin Musulunci addini ne guda, kuma addinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم، تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول، لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ke da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, masoyin zuciyata da zukatanku gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa Da wayanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Manasabar da ta azamu a wannan mimbari a cikin wannan gari na Kware a wannan dare shi ne wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Sokoto gaba ɗaya. Allah muke roƙo ya ƙara tabbatar da dugaduganmu bisa ga siratal mustaqim. Wannan gari na Kware, kamar da aka ambata, gari ne mai tarihi, gari ne na addini. Da haka babu mamaki idan aka ce bayin Allah sun zo domin su saurari saƙon Allah, littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan gari muna ƙara addu'a Allah ya ƙara sa shi a cikin aminci. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, riwaya Abdullahi bin Mihsan zuwa ga mahaifinsa, wanda anka ce yana da ɗaya daga cikin sahabban Annabi ne. Sadiqul Amin yana cewa: "Man asbaha minkum aminan fi sirbi, mu'affan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya." Wanda duk ya waye gari a cikin ku yana amintacce a cikin garinsa, yana da lahiya a gangar jiki nai, yana da abincinsa da zai ci na yininsa, to kamar huyizat lahu duniya, an ba shi duk duniya da abin da ta kunsa. Allah muke roƙo ya ƙara tabbatar da aminci a cikin wannan gari da sauran garuruwa. Wa'azina a cikin garin Kware a yau ɓangaren aƙida ne ta Musulunci, wanda kuma yana da take, watakila taken ya zama mara jin daɗi ga wasu kunnuwa, amma wanda ya saurari taken da kyau, ya nemi gamdakatar a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya datar da shi game da abin da a taken wa'azin, to muna fatar mu da shi mu tsira a gaban Allah. Taken wa'azina shine daren ɗan adam farko a cikin kabarinsa. Lokacin da muka zo wannan duniya, Allah subhanahu wata'ala ya izo mu ne domin mu bauta mishi. Sannan bautan nan Allah ya sa mata ƙa'ida, sannan kowane ɗan adam Allah ya sa mishi lokacin da zai yi a duniya ya bar wannan duniya. Wannan tabbatacciyar aƙida ce ta Musulunci, cewa kana da lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗiban ma ka yi rayuwarka, sannan ranar da Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukar ka ba zai shawara da kai ba. Duniyan nan kamar kasuwa ce. Yadda ɗan kasuwa da sahe zai hito ya buɗe shago ne ya yi kasuwanci, idan mareci ya yi, ko ya so ko kar ya so, sai ya rufe shagon nan ya tafi wani wuri, ko gida ko wani wuri na daban. To haka duniyan nan take, idan lokacin tashin ce ya yi ga kowane ɗaya daga cikinmu, to dole ya bar ta, ko ya shirya ko bai shirya ba. Kabari wani gida na wanda duk dubarar ka sai ka shiga ciki ne, kuma yana da matakai ne, yana da matsayi ne daban-daban. As-sahabiyul jalil Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu ya kasance duk da busharorin da As-Sadiqul Amin ya yi mishi na aljanna a mataki daban-daban, amma malamai suka ce duk lokacin da Usman ya zo makabarta, da zarar ya yi ido guda da kabari, ya yi ido biyu ya kalli kabari, to Usman suma ya kai. Yadda aka ɗauki gawa aka kai ta makabarta, haka za a ɗauko Usman some-some a dawo da shi gida. Wata rana sahabbai suka tambayi Usman suka ce, "Ya kai Ibn Affan, me yasa za a yi labarin mutuwa baka damu ba? Me yasa duk maganar da aka yi da ta shahi alkiyama ba a ga kana kaɗuwa ba?"
Amma da an yi maganar kabari sai ka rikice har ka kai ga faɗuwa ka suma. Sai ce saboda na ji wani karatu daga malamin mu Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallam, ya ce innal qabra awwala manazilun min manazilil ahira. Kabari shine masauki na farko daga cikin masaukan lahira. Mutumin da ka son ya yi tahiya zai tahi tashar mota ya shiga mota. Duk da ka bar gidanka za ka shiga mota, ko ka bar gidanka za kana hilin jirgi ya shiga jirgi. Har yanzu can ga iyalinka tahiya ta fara, amma baka bar garinku ba ko baka fara tahiyar da kake ruhin kai ba. To yadda tashan mota take ko airport na jirgin sama, haka kabari yake. Sai ce daga cikin karatun sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi kabari idan aka sa ɗan adam, imma an yakuna rawdatun min riyadil janna, ko dai kabarin nan ya zama dausayi daga cikin dausayi lambuna na aljanna, ya zama Allah ya sa maka ni'ima a cikin kabarin nan. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna sun yadda da abin da Annabi ya faɗi cewa a cikin kabari akwai azaba, akwai ni'ima. Imma an yakuna hufuran min hufuratin nar, ko kuma kabari ya zama rame daga cikin ramin wuta. Wata rana as-Sadiqul Amin ya biyo bisa hanya, sai ya isko wasu kaburruka guda biyu, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Buhari da Muslim. Sai ya ce wayannan kaburruka guda biyu yanzu haka innahu ma la yu'azzaban, su biyu azabtar da su ake yi kowanne kabari daga cikin kaburrukan nan. Sai ya ce wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wani abu babba yasa ake azabtar da wayannan kaburruka ba ko ma'abuta wayannan kaburruka. Masu sharhi wannan hadisi suka ce a yi tikarin mutane da abin da mutane suka ɗoka, laifukan da As-Sadiqul Amin ya ambata wa'annan ma'abuta kaburrukan suna yi ba a ɗoke su wani abu ba. Sai ce ɗayansu ya kasance la yastaftiru min albau aw la yastatiru min albau, ya kasance ko dai bai tsarkakewa tsarki na ƙwarai game da hitsari, ko kuma bai suturci kai ne lokacin da zai yi hitsari. Game da hitsari, mutane mata da maza sun kasu kashi huɗu. Akwai mutumin da wannan kuma daga tsarin halittar da Allah ya ma ɗan adam. Akwai mutumin da idan ya tafi tsugunna zai yi hitsari, a nan wurin yana kammala hitsari ne kai tsaye ya tashi ya yi tsarki ne ya tashi ya wuce, wannan bai da matsala. Akwai mutumin da bayan ya tsugunna ya yi hitsari, sawa'un namiji na ko mace ta, in ya ɗago zai ji wani hitsari a cikin mara ta yi, wannan wajibi ne gare shi ya sake tsugunnawa ya yi wannan hitsarin. Idan ya ɗago ya tahiya ta ce ai ya yi tsarki, zai wuce da sauran hitsari, ya zama akwai hitsari a cikin jiki ne, akwai hitsari a cikin tuwahi ne. Idan ya yi sallah tun wajen tsarki an bar arwalla. Akwai wanda bayan ya ɗago daga hitsarin, tsugunnin da ya yi ya miƙe bai jin komi, sai ya tattaka yana tahiya, sannan ya ji wani hitsari ya dawo ga mara ta yi. Idan bai dawo ya sake hitsarin ba, zai tahi ya zauna inda ya zauna ko ya ci gaba da hulɗa ta, alhali wani hitsari ya zubo a cikin sutura ce. Akwai kashi na huɗu wanda shi sai ma ya tako ya taho ya biɗi wurin zama ya zauna, sannan hitsarin zai dawo mishi. Don haka ya kai bawan Allah, ya kai ya ke ɓoye Allah, kowannenmu ya tsaya ya yi nazari daga cikin tsarin halittun Allah nan guda huɗu wani haki ciki. Kar ya zama ka ce ka yi hitsari ka tsarkake, kana tunanin ka yi tsarki, ka taho a cikin jikinka akwai hitsari, ka tai ka yi sallah, asali baka da tsarki, ballantana sallan ma ta karɓu. Ɗayan kuma shine sana'ar da ta samu al'umma da yawa yanzu. Ya ce wa ammal ahar, ɗayan kuma fakana yamshi bin namima, ya kasance yana yawo da annamimanci. Menene annamimanci?
Shine ya haɗa wane da wane, ɗaukar maganar wane ka kai ma wane don ka ɓata tsakaninsu. Wannan hadisi da magana Abdul Usman ibn Affan ya tabbatar da cewa akwai azabar kabari. Idan tafiya ta kama ka, ya kai bawan Allah, ka bar gidanka ka tafi wani wuri, ko masaukin da ka samu mafi kyawun masauki ne daga masaukin gidanka, za ka ji da yawa daga cikin bayan Allah suna cewa ni dai haka ni kwana zaune ni gaza kwana, don ba nan ka saba kwana ba. To ina garar da za ka tsinta kanka cikin ƙasa, an ruhe ka, masaukin da baka taɓa shiga ba, za ka kwana na farko a cikin kabari. Duk a gama tafiyan nan, duk wani matsayi da ka riƙa duniya, duk wani mukami da aka gare ka duniya, duk wata martaba da aka gare ka duniya in ilimi ne, to sai an kai ranar da wannan aya za ta haɗa maka summa ruddu ila Allahi maulahum.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق.
Ala.
ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce summa ruddu, sannan sai aka dawo da bayi ila maulahumul haq, zuwa ga majibincinsu na gaskiya. Ina duniya ka ce wani ne majibincinka, innan wani ka ce duniya ka ce kaza ne, ka ƙimin Allah. Wannan ranar da za a mishe ka zuwa ga mamallakinka, majibincinka na gaskiya. Sai ce ala, ku saurara, lahul hukumu, shi ke da hukunci, shi ke da iko, shi ya mallaki duk abin da a wannan rana. Babu wani mutum da zai iya su gogalin ɗin wasu mutane ya ƙetare da su ya kai su aljanna. Babu wani mutum wanda zai iya ceton wani sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Ya ce huwa asra'ul hasibin, shi ne mafi saurin hisabi, shi ne mafi sauri daga cikin wa'anda suka iya hisabi a duniya. Ba za ka samu irin hisabin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kamin kyaftawar gira Allah ya gama yin duniya hisabi gaba ɗaya. Ya kai bawan Allah, ya ke boyar Allah, wani tanadi muka yi domin wannan rana, domin wannan kwanciya, domin kar mu kai matsayin da hatta iza jaa ahaduhumul maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Wa la'alli.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Salla.
كلا إنها كلمة هو قائلها.
Na'am.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Yana nan duniya kawai ya shantake ta, shantakewa ta yi. Ana wa'azi bai ta wajen wa'azi ba, ga makaranta bai ta yi karatu ba, shi duniya ya tsaya tarawa. Bauta ma Allah bai bauta ma Allah ba, ga azumin Ramadan bai yi ba, ga salloli bai kiyaye ba, ga duk wani abu daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umurta, masu wa'azi dare da rana su ne masa wa'azi amma bai jiya ba. Kawai abin da aka gaba ne dukiya, ya ma tara dukiya, hidda haƙƙin Allah a cikin dukiya ya buwaye shi. Allah ya ce har sai mutuwa ta zo ma ɗaya cikin su, ai sababin mutuwa da ya kalla ya ga gaba da baya babu mahita gare shi. Hatta idza balagat tarak, hatta idza balagat tarak wa qila marrak. Ci gaba.
كلا إذا بلغت التراقي.
Na'am.
وقيل من راق.
Wa zanna.
وظن أنه الفراق.
Waltafatu.
والتفت الساق بالساق.
Ina yayi?
إلى ربك يومئذ المساق.
Ya taimaki addini.
فلا صدق ولا صلى.
Ya yi.
ولكن كذب وتولى.
Allah subhanahu wataala ya ce har sai rai ya kai magargara, ga ajali ne ya kusanto shi, shi yana ganin abin da ya gani, amma wayanda a cikin gida kowa na ganin da an taya asibiti kaza, ai asibiti kaza ba su kware ba, da an yi sauri an samu biza Da an hita da shi, wani likita ya fi ƙwarewa, ina ya kamata a kai shi? Kai ɗan adam, kayi makara wannan lokacin. To in ya kai wannan matsayi, sai ya kama cewa ina ma a ce ya saurari wa'azin masu wa'azi, ina ma a ce ya saurari karantarsuwan masu karantarsuwa. Sai ya kama rabbir ji'un, ya Ubangiji, ba ni damar in komo in aikata ayyuka na alhairi. Ya Ubangiji, ba ni dama in dawo in yi abin da za ka yahe min. Ba ni dama wadda zai yin koda raka'a biyu in bauta maka. Allah ya ce kalla, wannan ƙarya ce hake ɗan adam, ba da gaske hake ba. Innaha, abin da haka ambatawa, kalimatun, wata kalma ta, huwa qailuha, wanda yanzu ya ga dama kawai ya faɗi, irin ta Fir'auna ta da za a nuce shi a cikin ruwa. Saboda da yana da niyyar ɗaukar wa'azi da daɗewa, duk wa'azukan da ake yi, alam ya'ni lil ladina amanu an tahsha qulubuhum.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Nazala min al-haq. Na'am. Sai mi? Ya da yawa daga cikin su. Allah a cikin Mahkamut Tanzil yake cewa alam ya'ni lil ladina amanu, wai lokaci bai yi ba ga wayanda suka yi imani, duk faɗakarwar da aka yi muku, duk karantarwar da aka yi muku, duk wa'azin da aka yi muku, ashe ba ku ji abin da masu wa'azi na wuri kaza suka ce ba? Ashe lokaci kaza da aka yi wa'azin jiha a ƙaramar hukuma ku ba ku ji abin da aka ce ba? Ashe lokaci kaza da malam wane ka darasi yana karantar da ku a masallaci ba ku ji abin da aka ce ba? Shi wai har yanzu lokaci bai yi ba, dama ba ta samu ba na ka bar duniya ka huskanci Allah, ka gano shekarun da ka yi, watakila ko za a baka irin su, to akwai matsala a ciki. Lokaci bai yi maka ba da ya kamata ka yi tuntuntuni ka gano abokan haihuwarka wa'anda aka haihe ka tare da su guda nawa a cikin duniya yanzu. Lokaci bai yi maka ba wanda ya kamata ka yi karatun ta natsu, ka kalli rayuwar nan yadda take tahiya, ka dawo ka saurari wa'azi, ka saurari karantarwar malamai, zuciyarka ta yi sanyi, zuciyarka ta yi imani game da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Allah ya ce ashe lokaci bai yi ba gare ka, ya kai dan adam? Ashe lokaci bai yi gare ka ba? Ko mi hake so sai ka kai kwanciyar barzahu sannan ka fara neman Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da kai? Ya ce wa ma nazala min alhaq, da abin da muka saukar na gaskiya. Sai ce wala yakunu, ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ku yadda ku kasance kallazina utul kitaba min qabl, kamar yadda muka ba littafi a gabaninku, fadala alaihimul amad, sai zamani yayi tsawo gare su, ba su ma ji suna rashin lafiyoyi ba, kuɗi ɗaya suka tarawa, ya yi takara ya ci zaɓe, ya yi takara ya sake ci, ya yi takara ya sake ci, ya sake ci, har ya mance da Allah ya bashi mulki, yana ganin iyawa ta ka iya bashi mulki. Ya samu kuɗi, ya mallaki dukiya, ya kai wani matakin da yana ganin cewa ba lalle ne dan ya hidda haƙƙin Allah ba ko ya ƙi hidda haƙƙin Allah, Allah ya kama shi da laifi. Allah ya ce faqasat qulubuhum, da yawa daga cikin su zukatan suka ƙeƙeshe, ba su jin wa'azi, ba su jin tsoron Allah, ba su yadda cewa akwai alƙiyama ba, ba su yadda da bala'in da a cikin kwanciyar kabari ba. Allah ya ce da yawa daga cikin su fasikai ne. Wannan tsoratar suwa Allah subhanahu wata'ala ya kai muna cewa kan mu yadda mu hau wannan tafarki sai mu faɗa irin abin da suka faɗa. Abdullahi dan Mas'ud as-sahabiyul jalil ya ce wata rana muna a wajen yaƙin Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta kwana, duk sahabbai suka kwanta kwana. Ya ce can sai ni holko ni diba shin hidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban gane shi ba.
Ni diba shahida Abubakar ban gane ba, radiyallahu ta'ala anhu. Ni diba shahida Umar ban gane shi ba. Ya ce da ni ɗauka kaina sai na ga haske na an yada hitila ɓangaren wurin da rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yada zango. Ya ce sai ni kama hanya, da ni tafi wurin sai ni isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gina kabari, ya shiga cikin kabarin. Ko da ni iso ya ce ma Abubakar da Umar, ku miƙo min shi. Suka tallabo mai wannan mamacin, ya daidaita shi, ya sa shi cikin kabari. Kamin a zuba ƙasa sai ce, Allahumma inni amsaitu lahu radin farda lahu, ya Allah, na mareta ina yadda da wannan sahabi nawa, ya Allah ka yadda da shi. Abdullahi dan Mas'ud ce sai ni matso wajen Abubakar, na ce mai wani sahabi ne ya rasu a wannan wurin? Sai ce Abdullahi Zu Bajtan, wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan malamai suka cewa annabi ya karantar da su hadarin da a cikin kabari da bala'in da a cikin kabari da irin karatun da ya karantar da su lokacin mutuwar Sa'adu bin Mu'az. Sa'adu bin Mu'az an ji mishi yaƙi, an ji mishi ciwo lokacin da aka yi gazoto Ahzab. Wani daga cikin maƙiya Allah ya yi mai rauni. Sa'adu bin Mu'az aka buga mai haima a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cikin gida, sai ga Jibrilu ya sauko, ya ce, ya Rasulallah, wani mamaci ne cikin mamatanku yanzu ya rasu cikin sahabbanka, wane ne ya rasu? Da jin wannan, Asariqul Amin ya jawo zane ne yana sauri ya taho hemar da aka jinyar Sa'adu bin Mu'az. Yana tuwa sai isko Allah ya karɓi rayuwa te. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce galibi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya kuka, idan abu ya dame shi to za a gani ga huska ce ne. Ta ce amma ranar mutuwar Sa'adu bin Mu'az shi kuka ne ba shi aka jin gurgunani ne ba, amma saboda hawayen da sahabbai suka gaini manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, sai da dukkaninsu suka fashe da kuka wannan lokacin. Sai annabi ya faɗi wani abu bayan an turbuɗe Sa'adu bin Mu'az, ga falalar da ya samu da za a tahiya makabarta, annabi tsalle ya kama ya gaza aza dugadugansa ga ƙasa. Lokacin da za a dawowa, annabi ya ci gaba ya hau abin hawa ne. A wancan lokacin ya ma gaza hawa abin hawa saboda matsatsi da ya gani da taro na mala'iku. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulallah, tafiyar ka ta dawowa ba irin ta tahiya ba, ɗazu ba ka aza ƙawahunka. Ya ce taron da ni gani na mala'iku wayanda suke rakiyar gawar wannan bawan Allah ta saban da mahurin da zan aza ƙawa. To amma wani abu tsoro, da aka sa Sa'adu bin Mu'az cikin kabari, sai da bangon dama ne ya matso ya haɗu da bangon hagu ne ya mace Sa'adu bin Mu'az a waza ta dama sai da ta haɗu da ta hagu. Wannan sahabi da ya mutu, abinda Jibrilu ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, al'arshin Ubangiji sai da ya girgiza saboda mutuwar wannan bawan Allah. Amma kabari da ya mace Sa'adu bin Mu'az, sai da awaza ta dama ta haɗu da ta hagu. As-Sadiqul Amin ya ce, launa ja ahadun min haza la naja Sa'adu bin Mu'az. Ya ce da wani ya tsira daga damƙar da kabari ka yi ma wani, da Sa'adu bin Mu'az ya tsira daga wannan damƙa. Wane ne cikinmu nan ya shirya na kwanciyar kabari? Wa ya san yaushe za a sa shi cikin kabari? Wani irin gyara kake yi a rayuwarka don idan ka shiga wannan kabarin? Shi wa kabari babu wani abu da an nashi, duk abin da a ciki ka tore shi. In alheri ka gani, kai ka tore alherinka. In shari ka gani cikin kabarin da kai ka tore sharinka. Kuma tun da nan ake gina wannan kabarin, ba ginar da aka yi maka bakin kabari muna a tona ƙasa ita ce ginar. Kai za ka gina abinka tun a duniya, kai za ka bauta ma Allah, kai za ka biya Allah, kai za ka da'a ga Allah. Allah shi ya yi ka, ya ga damar yinka, ba kai ka yi shi ba. Da haka shi zai cewa ka yi, ka yi, shi zai cewa ka bari, ka bari. Da haka idan Allah ya ce ka yi, ka ƙi, Ya ce ka bari ka ƙi bari, babu dalilin da zai sa Allah ya ƙi azabtar da kai, don ba suruki ne hake ba, ba ƙane ne hake ba, ba wa ne hake ba, ba ɗan uwa ne hake ba. Allah bai da zumunta kowa da komi. Ya ku bayan Allah, mun yi rayuwa da bayan Allah daban-daban. Kamar yadda ambata, akwai waɗanda warinka ne lokacin da aka haife ka. Wani, bari ba da misali da abokina Malam Hamisu. Ranar da Malam Hamisu ya shigo cikin duniya, ana yana inyar inyar, ana dariya, kamin baba ya samu akwai nan da ya yanka ta suna dai can kwanciyar barzahu, ko juya kwanci ne bai ba. Ina ba da misali, na ba da misali na da Malam Hamisu, akwai misalai da yawa. Ranar da mutum aka haihe ka, in takama haka duniya ta anshe ka, rana akwai wanda rana aka buɗe ƙasa aka sa shi, kuma wallahi har yanzu bai hito ba, ba a kai mai abinci ba, ba a sa mai iska cikin kabari ne ba, in ba ya bi Allah subhanahu wataala ba ya samu ni'ima. Sannan ko juya kwanci ne bai yi ba. Wai ni ban sani ba, shi ni ɗaya na taɓa ganin kabari ko ba ku kabari ba? Ba ku ga da kabari yake ba? Kai aji magana kabari, masallacin juma'an nan da girma ne, masallacin Zaid bin Sabit, a rufe masallacin nan, a cire tagogin da a cikin masallacin nan gaba ɗaya da ƙohoyi, a saka cikin masallacin. Ba sai an sa wasu itace ba, ba sai an sa yi da ranka aje ka. A ce ran juma'a ɗaya za a buɗe ka bayan la'asar, a je wa abincin sati, amma dai ba ka ganin kowa, ba ka mu'amala da kowa, ka zauna nan, ka birkiɗa nan, ka tashi can, ka zauna can. Tsakani da Allah sai rayuwa ta yi makunci. Mun taɓa wannan tanadi, musamman duniyan nan da an tafi an tona ɗan uwa an jefa shi cikin kabari, har gaugawa aka yi aboro shi, kuma shi kenan an ƙare da matsala ce. Ƙalla ma ka samu mai maka addu'a. Da haka ya ku bayan Allah, dan misalin irin dare na farko a cikin kabari, kowannen mu ya shiri. Kowa ya san alaƙa ce da Allah, kowa ya san alaƙa ce da bayan Allah. Mai annabimanci ya bari, mai giba ya bari, mazinaci ya bari, ɗan luwaɗi ya bari, mai caca ya bari, mai cin dukiyar marayu ya bari. Duk wani abu da kakai na zunubi, ka yi ƙoƙari ka tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi babu haɗari kamar ka taho duniya ka ƙara rayuwarka ta duniya. Duk wani matsayi da ka samu duniya, hakoma Allah bai yadda da kai ya azabta, Allah bai yadda da kai ba ya azabtar da kai, wallahi zuwan ka duniya ya zama bai da amfanin komai. Mu tuba ma Allah subhanahu wataala gaba ɗaya, mu gyara halayen mu. Tubu ila Allah jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون.
Na'am.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Jama'a, wannan wa'azi da malam ya mana, Allah ya sa yi amfani rayuwar mu fi duniya wal akhirah. Malam ya tunatar da mu yadda rayuwar take da kuma yadda za mu je mu tarar a cikin kabarinmu. In ka aikata, fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In ka aikata alkhairi, shi zaka tarar, in kuma ka aikata sharri, shi zaka tarar. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, za mu kirawo malaminmu na gaba, ɗaya daga cikin.